Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 42. Ina ta mata miƙe tana faɗin, "Subhanallahi, malam, me zan gani haka? Ina ka tsinto ta?" Yanzu ta fita fasiyan kifi, ta ce mai jalof. Ta faɗa tana ɗaukar sauran ruwan da su mami suka sha ta sheƙa ma Zainabu a jikinta. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tana buɗe idanunta. Tana fashewa da kuka tana girgiza kanta. Ina Dama ta ce, "Sannu Zainabu, me ya faru a wajen?" Abu ya riƙe hannunta yana faɗin, "Kwantar da hankalinki, ƙara za mu shigar kotu wallahi, bari ma kuka, kina ɓata ranki ne a banza." Kai Zainabu ta jinjina kanta tana lumshe idanunta. Shashshekar kukan Kairi ne ya sa Zainabu ta ɗago tana sauke idanunta kan kyakkyawar fuskar ta. Sai lokacin Abu ya waigo ya ga Mami da Kairi. Mami ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, insha Allah komai ya zo ƙarshe, Zainabu za ta sami 'yancin ta fiye da yadda ba ku yi zato ba." Abu ya ce, "Ok, wato ke da wannan mai fuskar Mustapha ku ne ya turo ku yaudar ƙanwata ko me kuke nufi?" Zainabu dai ta ƙura ma Kairi idanu tana kallon ta kamar za ta cinye ta. Kairi ta sadda kanta tana kuka ta runguma Mami. Mami ta ce, "Don Allah baby, ki yi haƙuri, bari kuka." "A'a baba, ba haka ba ne, mu alkhairi ya kawo maka, yi haƙuri." Sallamar da liman yake ne ta katse ma Mami magana. Abu ya miƙe yana amsawa ya nufi sauran ƙofar. "Bismillah, ai na ce ku shigo," ya faɗa yana musu jagora zuwa cikin gidan. "Adama, kawo babbar tabarma." Ta miƙe cikin sauri ta shiga ɗaki, babbar tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa musu. Ta kawo musu ruwan randa mai sanyi ta gaishe su ta koma wajen su Mami. Shatima ya kalli gefen su Mami ya ga sai kuka kai da take har da shashsheka. Mami na aikin lallashi. Kai sai ɗauke tun da bai da damar lallashinta, dole zai daure. Liman ya ce, "Ummul Khairi, me ya faru kuka kuma kike kuka?" Rage kukan ta ta ɗago tana kallon ta ɗago kanta tana kallon Zainabu, idanu suka haɗa tana mata nuni da hannunta ta yi shiru. Kai da cikin kuka ta ce, "Ba kya magana ne?" Zainabu ta ɗaga kanta da kurmanci tana nuna mata da hannu, tun tana ƙarama daga ciwon rissa ta rasa bakinta. Kai da ta share hawayen fuskar ta ce, "Ban san me kika ce ba." Na Dama ta ce, "Ce miki tun tana ƙarama da ta yi ciwon ƙyanda ta kurumce, ba ta ji amma ba ta iya maidawa. Tana ji amma ba ta iya maidawa." Kairi ta ce, "Allah sarki, sannu umma." Kairi ta faɗa tana kwantar da kanta cinyar Mami tana lumshe idanunta. Zainabu ta ji wani irin bala'in sanyin daɗi da nutsuwa wacce rabon da ta ji irin ta tun tana tare da Mustapha. Mami ta shafa fuskar Kairi ta ce, "Baby, akwai gajiya ko?" Kairi ta ɗaga kanta tana kallon ɓangaren da su Shatima suke zaune. Liman na yi ma Abu magana, idanunsa ya manne waje ɗaya. Ta janye idanunta tana cinno baki gaba tare da lamshe idanun nata. Shatima ya shafi sumar kansa yana sakin saitaccen murmushi. Mami ta murmusa tana gaba da kanta kamar bata ga abin da yake faruwa ba. Liman ya gyara zamansa yana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri Mustapha. Mustapha ya shigo, magana za mu ta fahimta, dole sai da shi hakan za ta kasance. Ka yi haƙuri, ni ne na nemi alfarma." Abu ya numfasa ya ce, "Shi kenan, ya ci darajar ka, ya shigo." Liman ya ce, "Na gode sosai Usman, kira mahaifinka." Usman ya amsa da to, ya miƙe ya fice. Can kuwa waje Mustapha cikin mota ya shige ya bar Karima nan kamar kamun mahaukaciya tana sambatu, yara na mata dariya. Ta kuma gagara shiga gidan. Usman ransa ɓace ya shiga kora yaran. Ya sunkuya ya kama hannunta yana faɗin, "Haba momi, wannan wani irin abun kunya ne kika jaza mana haka? Don Allah ki shiga ciki," ya faɗa yana jan hannunta. "Usman, ka rabu da ni, kaga cin fuskar da mahaifinku ya yi min ba cikin baka ga cin fuskar da mahaifinku ya yi min ba cikin mutane. Ni ban san me ya haɗa ku ba, amma shiga ciki ki jira, komai zai yi daidai, duk da ban san me ke faruwa ba," ya faɗa yana sanya har cikin gidan. Da kallo suke bin su. Zainabu ta ƙura ma Karima idanu tana murmushi ta ya fito ta da hannu, tunda ita dai bata san Karima ta cutar da ita a zaman su ba, tunda zagon ƙasa take, zagon ƙasa ne ta mata. Karima ta nufi Zainabu tana kuka sai sosa wuyanta take, ta ce, "Zainabu, tunda Mustapha ya sake ki sai kika raba zumunci da ni? Haba Zainabu." Zainabu ta miƙe za ta wajen Karima. Kairi da wani irin sauri ta miƙe ta kamo hannunta tana zaunar da ita. Kallonta ta yi tana son jin dalili. Kairi ta koma cikin Mami tana lafiya ta ce, "Umma, kar ki je, yi zaman ki, ke da baki da lafiya." Karima idanu ta zuba wa Kairi tana takowa gabanta na matsanancin faɗuwa. Jin ta kira Zainabu Umma, Inna Dama ta ce, "Hajiya Karima, kina nan ashe? Daga ina kike haka busu busu kamar kin yi kwance a ƙasa?" Zama ta yi kusan Zainabu tana fashewa da kuka ta ce, "Zainabu, kin huta, yanzu ne Mustapha yake azabtarwa, duka na yayi a waje daga cewa kar ya taba Zainabu tunda ba muharramarsa ba ce.
Saki uku, saki uku a tsakani. Nadiya cikin kuka ta ce, "Wai Momi, me ke damun ki haka ne?" Karima ta ce, "Ubanki yake damu." Sai lokacin Zainabu ta ankare da Nadiya ta kalle ta tana ɗaga mata hannu. Nadiya ta zo a guje ta afka jikinta tana sakin kuka tare da cewa, "I miss you, Mommy." Usman da Mustapha ne suka shigo da sallama. Amsawa suka yi suna kallon sa. Daddy Mustapha ya zauna yana haɗa hannayensa, idanunsa sun yi jajir, ce, "Don Allah, dan darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abubakar, ka raba ni da Zainabu, wallahi tallahi ban sake ta ba." Karima ta yi carab ta ce, "Wallahi ka sake ta saki uku gaba na gaban kowa." "To ki je ke na sake ki saki ɗaya, saki biyu kina sake magana zan cike saki ɗayan gaban kowa." Wani irin ihu Karima ta saki tana faɗin, "Wallahi ban saku ba." Da sauri ta koma ta zauna tana rufe bakinta tana kuka jin kashedin da mata zai karasa sakin ta. Liman ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Mustapha, ya isa, ya isa haka, kar ka karasa gudan, mu yi abin da ya kawo mu. Ke Karima, zo nan za mu yi magana. Idan kin faɗi gaskiya, idan har kin cancanci Mustapha ya mai da ke, zan saka ya mai da ke. Burinki burin mu ki faɗi gaskiya." Jikinta na rawa tana kuka ta miƙe ta zo nesa da su ta zauna. Liman ya ce, "Zainabu, taso zo nan ki zauna, akwai tambayoyin da zan miki. Ummul Khair, zo nan. Bilkisu, ke ma zo nan." Zainabu ta miƙe a natse ta nufi wajensa ta zauna kusan abokan ta ƙasa. Liman ya ce, "Nadiya, ke ma zo." Mami ta janye Kairi miƙe tana kama hannunta suka isa wajen. Duk wajen ba wajen zama sai kusan Shatima ta zaunar da Kairi, ita ta zauna kusan Kairi. Kanta ƙasa Kairi ta goge hawayen fuskarta tana haɗiye yawu marar daɗi. Hannunsa ya zura ta ƙasar hijabin ta ya kamo tattausan tafin hannunta ya ɗan murza yana kallon mutane, ba wanda ya lura da su. Can ƙasa ya duko cikin kamalar muryarsa ya ce, "Ba na son kukan, ya isa haka, kin ji? Kina jin yunwa ko?" Kallonsa ta ga sam hankalinsa baya wajen ta. Wani irin abu ta ji jikinta yana yi, ga taushin hannunsa ya haɗe cikin nasa. Hankali ta ce, "Ba na ji, Daddy," ta faɗa tana ɗora hannunta saman nashi tana sauke ajiyar zuciya wanda ya saka Mami saurin waigowa ta kalle ta. Ta ce, "Baby, ki nutsu, komai zai ƙare, kin ji ko?" Kai da ta gyaɗa kanta tana mai da hawayen idanunta ta fara ƙoƙarin janye hannunta da ta ɗora saman na Shatima. Gam ta ji ya riƙe, ta yi saurin kallon Mami. Ta ga hankalinta wajen tambayoyin da liman yake wa Karima. Ji ta yi da kansa ya zama hannunsa ya ɗan matsa baya kaɗan, jikinsu ya bar kokuwa da juna. Wata irin wawar ajiyar zuciya ta sauke amma a ɓoye tana mai da kallonta wajen Zainabu, suka da idanu tana kallonta. Tsintar kanta dai da sakar mata murmushi, ita ma ta maida mata. Liman ya ce, "Tsakaninki da Allah zaki faɗa, Karimatu? Kina da saka hannu a raba Zainabu da Mustapha? Idan baki faɗi gaskiya ba, zan yi addu'a dukkan wanda yake da hannu a yanzu abin duk da ya faru da su ya dawo kan wanda ya raba su." Karima a rikice ta ce, "Wallahi zan faɗi komai da na sani." Kai jama'a, wai dama haka duniya take? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ku manta da subscribe da liking da comment da share. Ni da na jagoranci karanta muku littafin Yi wa Kai a Shinan Multimedia. Maganar gaskiya, tun ran da na fara ganin Mustapha sai saye min mummunan kamu, na kasa bacci. Komai nake shi nake gani, abu kamar wasa na ji duk duniya bani da mijin aure sai shi. Ji nake idan ban aure shi ba zan iya rasa raina. A hankali na fara ƙoƙarin cusa kaina gare shi, kasancewar kamfanin abokinsa na samu aiki kuma yana yawan zuwa wajensa. Kusan wata 6 ina bin kansa da duk wata hanya da na san zan bi ta ƙarƙashin da duk wata hanya da na san zan bi ta kwarkwasa da kisa da kisisina da kyautata masa, amma ina a banza. Ganin wankin hula zai kai ni dare, ranar wata Alhamis da yamma bayan la'asar ya zo wajen Alhaji Mubarak. Bayan ya gama abin da ya kawo sai ya tafi don shiga mota. Na bisa na nemi alfarma akan za mu yi magana. Bayan na zayyane masa ta ciki na me zai biyo baya, kash, aka yi rashin sa'a bana cikin irin sahun matan da yake ƙauna, saboda a nan ya ci min mutunci tas akan ba zai taɓa sona ba, bani da abubuwan macen da yake so. Idan na yi wasa zai saka Alhaji Mubarak ya kore ni aiki daga kamfaninsa. Abin ya min ciwo sosai yadda ya aibata ni. Ko da baya sona, yana da kyau ya bi ni a sannu sai mu rabu lafiya. Hakan ya saka ina dawowa gida na faɗa wa mahaifiyata ina kuka. Ita kuma dama ta saba mana 'yan nema-neme, sai ta ce duniya ba a zama haka nan. A ranar ba a kwana ba sai da muka kai sunansa gidan Malam Mai Lankwasa.
Allah ya ji kansa, shine ya yi mana asirin da Mustapha ya kawo kansa gidanmu ya nuna min ƙauna muraran, amma na ƙi na ce shi ya ce ni ba kalarsa ba ce. Da ƙyar ya shawo kaina har da kukansa kafin na yarda. Na aure sa da sharaɗin zan yi business kuma shine zai bani jari. Ya amince. Bayan wata 3 aka sha biki muka tare a gidanmu. Muna zuba soyayya wadda maganin Malam Mai Lanƙwasa ne yake zaune da ni a gidan. Muna da shekara 1 da aure na haifi Usman wanda yake kama da Mustapha sak. Ba zan manta ba, Usman yana da shekaru 8 cif Malam Mai Lanƙwasa ya rasu, kuma ban sake samun ciki ba. Kawai abubuwa suka fara sauyawa kwatsam ko wata 2 bai rufe ba. Mustapha ya ce min aure zai yi, ya sami yarinya 'yar shila ɗanya shakaf a Katsina. Wallahi lokacin ji ne gara na mutu na huta, amma na dake ganin ya fara canza min, idan na tayar masa da hankali zai iya saki na, saboda idan za ka yi aure ana lallashin mace. To ni wulaƙanci na haɗu da shi. Abin da ya sa na nuna masa komai ba komai shine zan yi wa amaryar zagon ƙasa ne idan ta shigo. Haka ya sa na saki jikina na yi masa fatan alkhairi. Tunanina bai ban na sake zuwa wajen wani malamin ba. Bayan auren Zainabu da Mustapha da aka kawo ta, sai na ga yarinya ce ƙarama ko banza zan ba ta shekaru 10, kuma abin farin cikin ma kurma ce ba ta magana. Shikenan sai na saka ta a jikina kamar gaske kafin na san abin yi, amma ganin irin mahaukacin sanda Mustapha yake mata ya tashi hankalina. Na kasa haƙura, na shiga bin bokaye da 'yan tsubbu. Abin takaicin duk maganin da nake akan ya sake ta sai ma ya ƙara soyayya suke yi. Sai dai abin mamaki na samu Mustapha a hannuna, sai dai ina masa maganar Zainabu sai na ga yana neman dawowa hayyacinsa, sai na fasa. Watan ta 5 ta yi ɓarin 'yan biyu saboda maganin da na saka mata ta ci a cikin abinci, sai dai ko wata 3 bata rufe ba wani cikin ya ƙara bayyana. Sanadin laulayi na sake ɓarar da shi. A na uku ne bayan da ban yi cikin ya zube ba yake zubewa. Boka yankan wuƙa shine ya ce min ba zai zube ba, na haƙura idan cikin ya kai haihuwa na amshi haihuwar a hannuna don na kashe abin da ta haifa da hannuna Zaidu. Da wannan shawarar na haƙura. Cikin Zainabu yana da wata 8 tafiya ta kama Mustapha zuwa London. Yana da kwana 2 da tafiya aka mana rasuwa can gidan kawuna da yake Jigawa. Na tattara ta muka tafi. Ran da muka cika kwana 6 ranar a can naƙuda ta kama Zainabu sosai ne farin ciki da yake ɗakin mu biyu ne, na kama ta muka tafi asibiti. Ta haihu lafiya, ‘yarta mace kyakkyawa kamar Mustapha baƙa ce, sai dai Zainabu bata ma san inda kanta yake ba. Bayan an gyara bebi kamar abin arziki, na amsa na siyo wata tsohuwa muka gama muka haɗa baki da ita ta tsare min Zainabu. Na ce kan ta farka kafin na dawo. Ta ce ta haihu lafiya amma ɗan da ta haifo ya koma. Ni kuma sai da na sandi jama'a na fice da jaririyar. Cikin ikon Allah ba ta yi kuka ba har na hau a daidaita sahu can bayan gari na sauka, na samu kanti na siyi kwali na nufi bakin ruwa. Zaune na yi sabida sai da na ƙare ma yarinyar kallo tana lasar baki tana harba ƙafafunta. Na sanya hannu na shaƙe mata wuyanta sai da na ga bata numfashi na sanya ta a kwali na jefa ta a cikin ruwa. Daidai nan Zainabu ta yi wani irin ihu tana cakumar wuyan Karima tana kuka, ta shiga ɗauka ta shiga dukanta ta ko'ina, duka take kai mata har da cizo da yakushinta. Tana gunguni da bakinta ba magana sai kuka take. Abu da Inna Adama suka miƙe dan rabawa. Mustapha ya ce maiwa kushewar iyayensa kar ya raba su. Ku bari ta rage zafi. Wallahi Karima da kin cutar da mu, ɗiyata gudan jini na ni da Zainabu kika kashe mana. Allah ya tsine miki Karima. Na ƙarasa miki saki ɗayan ki je ya zama saki uku. Ban yafe miki ba, ni da 'ya'yana da Zainabu ba za mu yafe miki ba, tsinanniya macuciya azzaluma munafukar Allah. Dan Allah kar wanda ya raba ku. Bari ta kashe ta mu huta da irin annoba. Hajiya Karima da dukan da Zainabu take mata ya dame ta. Dukan da Zainabu yake mata bai dame ta ba. Sai sakin da ta ji Mustapha ya ciya mata shine ya saka ta sake kururuwa tana faɗin wallahi ban saku ba, ni da kai mutu ba.
Takalmin kaza. Kai ta girgiza kanta ta fashe da kuka tana faɗin, "Kuma ki rabu da ita," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙe. Wani irin jiri ya ɗauke ta, ta yi baya za ta faɗa saman Mami. Shatima ya yi wani irin saurin sanya hannunsa ya kamo ta baki ɗayanta ta zaunar ya zaunar kusansa yana ɗago fuskar ta. Kaifafan idanunsa ya kafa mata yana share mata hawayen da tafin hannunsa. Cikin nagartaccen muryarsa mai taushi a nutse ce, "Ba na son jin wani kuka a nan, bari wasan ya zo ƙarshe." Ta ɗan mata duka kaɗan za ta rage jin raɗaɗin zuciyar ta. "Yi shiru, za ki zauna nan na kwana 2 da ita, ki lallashe ta, za ta ji sanyi, kin ji ko?" Kukan ta haɗiye da wani kalar shagwaba ta gyaɗa kanta tana kallon sa a natse furta, "Very good baby, kar ki sake kuka." A hankali ta damƙe hannunsa tana faɗin, "Daddy, Usman da Nadiya suna kallo, kallo kuka suke, don Allah a bar ta don 'ya'yanta na gari." Ta faɗa kamar za ta shige jikinsa, sai ta yi saurin nutsuwa tana matsawa baya. Tana waigowa ta kama hannun Mami tana faɗin, "Mami ta a bar ta don 'ya'yanta, komai mutum ya yi kansa, kanta ta yi wa ba kowa ba, kun ji? Please iyaye na, ku yarda." Mami ta ce, "Baby, mun ji, hawayen ya isa haka, to bari na je na ga ko za ta haƙura." Masu sauraro, ma da kashi na gaba.